Gamayyar ƙungiyoyin manema labarai ta Arewacin Najeriya, wato Coalition of Arewa Media Reporters, ta karrama kwamishinan muhalli da albarkatun ƙasa ta jihar Kaduna, Honorable Commissioner Abubakar Buba.
Na hango su jota da bayro, ga hoto nan kuma na Honorable Commissioner duka a jiki. Wannan man shanu ne, duk da dai a kasan Fulani suke kiwon shanu, amma na bare bari ne.
Shugaban gamayyan ƙungiyoyin manema labaran ta Arewacin Najeriya, wato Malam Ibrahim Dan Masani, ya bayyana dalilin da ya sa suka zaɓi Honorable Commissioner Abubakar Buba a cikin kwamishinonin jihar Kaduna don karrama shi.
Mun kalli abubuwa da yawa ne a ciki. Mu masu leke-leke ne, mu shiga nan mu fita, mu shiga nan mu fita. A nan gidan duka muna da hulɗa da sauran kwamishinan da ke wannan gidan. Da zaman ka a shekara da canza tsarin fasalin mulkin da ka zo da shi, ma'aikatan ana ganin ta kamar ita ce ci baya a baya, amma kuma a Kaduna yanzu ita ce namba ta ɗaya a cikin ministan da ke nan Kaduna, waɗanda Uba Sani ya ba. Muna ganin cewa babu wanda ya kawo abin da ake ganin cewa da gwamna ya samu biyar kamanka, ina ji insha Allah wani ciwon kai ko kuma a ce Kaduna ba kuɗi, ba kaza ba kaza, babu wannan.
Kwamishina na muhalli da albarkatun ƙasa ta jihar Kaduna, Honorable Abubakar Buba, ya yi godiya da nuna muhimmanci da tasiri da wannan karramawa zai yi a gare shi.
Na farko zan fara da yi wa Allah godiya da kuma yi wa wannan ƙungiya, shahararriyar ƙungiya ta Arewa Media Reporters, da kuka zo yau domin ku karrama ni. Wannan karamci ya zo min bagatatan saboda abu ne wanda gaskiya ban tsammani ba. Amma kuma na karɓi award da yawa a wurare da yawa kuma a lokuta da yawa. Amma ba a taɓa min awarding ɗina akan wani abin da ya taɓa ni kamar wanda ku yanzu kuka zo kuka bani a ofis ɗina ba. Dalili shine abin da aka saba shine za a baka award, za a baka award ɗin da kuma medal a sa maka, a ɗauki hoto a tafi. To ku bayan wannan sai kuka taɓa abin da ya taɓa rayuwata, wanda an bani abubuwan da bayan na ga award ɗin zan yi amfani da su yau da kullum a cikin rayuwata. A ciki akwai biro da takarda da kofin da zan sha ruwa har kuma da man shanu domin a tuna min da gida. So wannan na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki da wannan award da kuka bani. Babban kirana a gare ku shine don Allah a ci gaba da ba da rahotanni masu tsafta wanda za su daɗa haɗa kan al'umma su kuma jawo zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kaduna. Goyon baya da kuke ba wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanato Uba Sani, da kuma goyon bayan da ake ba mu a wannan ma'aikata na muhalli na jihar Kaduna. Kuma insha Allahu Rabbi za mu ci gaba da yin dukkan bakin ƙoƙarinmu domin ganin cewa nauyin da ya rataya a kanmu mun yi shi tsakani da Allah domin samun ci gaban al'umma da kuma a jihar baki ɗaya. Daga ƙarshe, wannan award da aka bani yau, na miƙa ta ga dukkan al'ummar jihar Kaduna da suke baiwa ma'aikatan muhalli da kuma sashen muhalli na jihar Kaduna goyon baya akan dukkan ayyukan da muke yi. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon gamawa lafiya, Allah kuma ba mu ikon sauke nauyin da ya ɗora mana baki ɗaya. Na gode, na gode.
Su ma ma'aikatan da ke tare da Honorable Commissioner sun nuna farin cikin su da godiya ga wannan ƙungiya da ta karrama shi, tare da bayyana shi a matsayin adalin shugaba.
Sunana Hajiya Amina Muhammad Maman Hamza, garkuwan kwamishinan environment Buba Abubakar. Kagan an ce number one abin da ake so a rayuwa, wanda ko a cikin addini Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai shiga aljanna illa nazifun, sai mai tsafta. To wannan ma'aikata ta cancanci yabo. Kaga kamar ina ganin kwanaki ko 2 weeks ne da muka fita, hadda mai shi mai girma kwamishina, hadda mataimakiyar gwamna, muka dinga zagawa ana kwashe bola, ana kwashe shara, da kanshi yake yi, ba shi da girman kai. Ka san shi mutum ne adali, ya taɓa yin ALGON. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Ba abin da za mu wa Allah sai godiya.
Domin ya kasance mutum ne wanda ya san haƙoƙin kowa da kuma sanin yadda zai ajiye mutum a aikin da ya dace da shi. So tsakani da Allah, yana ba mu haƙoƙinmu wurin gudanar da ayyukanmu da kuma cewa wannan aikin wane ya dace ya yi, shine zai iya yi, wannan aikin wane ne ya dace. Sannan wani abin sha'awa da ɗabi'arsa shine, ko da a ce yau shine ya kawo abu, to idan ya zama ma'aikaci, ba bambancin ma matsayinsa, ya kawo wata shawara wacce ta fi tashi, yana ajiye nashi ya ɗauki wannan shawarar domin a samu nasara kan abin da aka sa gaba. So gaskiya alaƙar mai girma kwamishina da ma'aikata alaƙa ce wacce gaskiya za mu wa Allah godiya, ko mu mai girma gwamna godiya da Allah ya bashi basira ya zaƙulo mutane irin Honorable Abubakar Buba, ya ba su wannan dama domin su ja al'umma, su koya mana aiki kuma a kai ga gaci.